Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Kuka Aisha ta sa, ganin hakan ya sa Umma ɗauke ta da mari ta hau dukanta. Zahraddeen na kallonsa amma bai yi ƙoƙarin hana Umma ba. Abba da ke zaune ya ce, "Hafsat, ƙyale ta haka." Umma na cire hannu daga cikin Aisha, Abba ya ce, "Zahraddeen." "Na'am Abba." "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba dan ina so na goyi bayan Aisha ba, a'a. Sai dan ba mu da wani kalmar da za mu yi amfani da shi ne wajen ba ku haƙuri. Amma ga Aisha nan, ka ɗauke ta ku tafi, duk hukuncin da ka ga ya dace kai mata. Saboda ko da ni ne ta wa haka ba zan yarda ba." Jikin Zahraddeen ya yi sanyi. Aisha na jin haka ta sa wani sabon kuka. Abban ta ya ce, "Wallahi na rantse idan kika bari na tashi sai kin yi nadamar zuwanki gidan nan." Aisha na jin haka da sauri ta miƙe ta bar ɗakin. Hijab ɗinta ta ɗauko, babu wanda ta yi sallama da shi ta fice. Zahraddeen na ganin fitar ta ya sallami su Abba sannan ya miƙe. Abba ya ƙara ba shi haƙuri haɗi da alƙawarin zuwa ya duba mai jiki. "Babu komai Abba, ba sai ka zo ba ma. Ina zai yiwu, kai dai kawai sai mun zo." "To shi kenan Abba, na gode." "Mu ke da godiya, Allah ya ƙara lafiya. Amin." Zahraddeen yana fita ya je ya samu Aisha a gefe kusa da mota ta tsaya, ba tare da ya tanka mata ba ya buɗe mota ya shiga. Aisha da ke tsaye bata zo ta shiga ba, shiru shiru. Da ya ga ba ta da niyyar shiga, ta glass ya leƙo, "Wallahi idan baki zo kin shiga ba sai na zo da mota na niƙe ki a gun nan." Tsaye ta yi kamar ba da ita yake yi ba. Ta da mota ya yi a guje ya kanta, ganin hakan ya sa Aisha tsalle sannan ta je ta shiga suka tafi. Har suka isa babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Yana yin fakin Aisha ta buɗe mota za ta fita, "Ki tsaya." Sannan ta tsaya. Fuska a ɗaure. "To ba na dawo da ke ba, saura ko da wasa ne ki bari Zainab ko Hajiya su san da hannunki a cikin ƙonewar Abba. Idan kika bari ɗaya daga cikin mutanen gidan nan suka sani, wallahi duk abin da aka yi miki babu ruwana." Aisha bata tanka shi ba ta buɗe mota ta fita, shi ma fita ya yi, suna shiga suka ga iyayen Zainab. Duk sun zo har da babanta. Dukawa suka yi suka gaisa sannan Aisha ta shige cikin ɗakinta. Zama Zahraddeen ya kusa da abbansa, ita ma Zainab na zaune kusa da innarta. Mahaifiyar Zainab kuma tana kusa da mai gidanta. Hajiya kuma tana kusa da Alhaji. Alhaji Musa ya yi wa Zahraddeen Allah ya kyauta, murmushi kawai Zahraddeen ya yi. Inna ta ce, "To ni wai garin yaya aka ƙona min mai gida ne haka?" Murmushi Zahraddeen yana shafar kan shi haɗi da cewa, "Wallahi tsautsayi ne kawai Allah ya kawo. Allah ya kiyaye na gaba." "Amin," ya ce. "Tun da ya zama haka, a bani mai gidana kawai na je na kula da kayana." Dariya Hajiya da Abba suka yi, Hajiya ta ce, "Wallahi da dai ya fi, ni ma na huta." Zahraddeen da ke zaune ya ɗaure fuska. Maman Zainab da ke zaune duk maganar da suke yi bata tanka musu ba, sai dai ta yi murmushi kawai. Da suka tashi tafiya Inna ta miƙa wa Hajiya Akbar sannan suka yi sallama. Zainab da Zahraddeen har bakin mota suka raka su. Bayan sun wuce sannan suka dawo ciki. Zahraddeen ɗakin Aisha ya shiga, yana shiga ganin ta ya zaune tana kuka. "Aisha, har yanzu kuka kike yi? Ba magana ya wuce ba?" Aisha ta yi banza da shi ta ci gaba da kukanta. "Aisha, ba da ke nake yi ba." Still dai banza da shi ta yi. Zama ya kusa da ita, "Haba Aisha, don Allah ki daina kuka haka. Kin san tsautsayi ne, idan Allah ya kawo babu wanda ya isa ya hana faruwar abu." Fuskar jikinta ta haɗi da cewa, "Tsautsayin banza tsautsayin wofi. Ai kai baka san da hakan ba, idan ka san da hakan da baka yi min abin da kai ba. To na ji, yanzu dai a bar maganar, ya wuce." Hannu ya kai zai riƙe ta da ƙarfinsa ta ingije shi, kaɗan ya rage ya faɗi, yana miƙewa ya ɗauke ta da mari. Kafin ta miƙe ya sake kai mata wani. Har ya ɗaga ƙafa zai kai mata tokari maganar Hajiya ce ya faɗo masa. Ya sa shi mai da ƙafarsa yana cizon leɓensa. Aisha ta sa ihu tana kuka, hannu ya sa ya toshe mata baki saboda Zainab za ta iya ji. Bai san tun daga lokacin da ya shige ɗakin Zainab ke maƙale tana jin duk abin da suke yi ba. Aisha na ƙoƙarin kwance kanta Zahraddeen ya ingije ta gefe yana cewa, "Banza kawai. Kin ɗauka wani abu nake nema a gunki da har kike nema ki wulaƙanta ni? Ke ɗin me? Ni fa kika wa laifi amma ban dubi laifin ba na zo ina baki haƙuri. Shi ne don tsabar rainin hankali kike ture ni. Halin kin ɗauka na zo nema, hala kin ɗauka na zo neman wani abu ne a gunki? Wallahi Aisha, idan ba don darajar soyayyar da nake miki ba, wallahi da kawai ya ce, sannan ya ce, "Anya kuwa Aisha ba ki da aljanu? Gani ne ƙona min yaro fa kika yi kuma har kina da bakin magana." Banza da shi Aisha ta ci gaba da kukanta, suna haɗa ido sai dai ta harare shi.
Shi ma tsare ta da ido yayi yana mamakin ta. Da haushi ya sake kama shi ya ce, wallahi Aisha inda ba don darajar Hajiya ba, na rantse da yau na miki shegen duka, amma ki kiyaye. Hanyar ƙofa ya zai fita, Zainab na jin tafiyarsa a guje ta bar gun. Aisha na ganin zai fita faɗuwa ta yi a ƙasa ta ci gaba da kukanta. Ganin abin da take yi ya sa Zahraddeen dawowa, ɗaukar ta yi tsaf kamar yarinya ya kai ta gado ya kwantar da ita yana rarrashinta. Shi ma kanshi ya ji babu daɗi a zuciyar shi. Zahraddeen yana fita daga ɗakin Aisha na Zainab ya shige, yana shiga daidai lokacin Zainab na zaune a bakin gado tana hawaye. Ganin shigowarsa ne ya sa ta share hawayen da ke fuskarta. Fuska a ɗaure ta ce, ka shigo? Na shigo Zainab, ya na ga kamar kina kuka? Kuka kuma? Babu wani kukan da nake yi. Amma ga alamar kin yi kuka. Kawai kewar Abba na ne. Kewar Abba kuma? Bayan yanzu suka fita wanda ko gida ba su kai ba. Kwanciya dai bata sake tanka masa ba, ganin ta ƙi sauraron sa ya sa shi fara tsarguwa ko dai ta ji maganar da suke da Aisha ne. Zuwa kusa da ita ya yi ya kwanta haɗi da shafa mata ciki yana faɗin, Zainab, ko dai wani ne ya ɓata miki rai? Kai kawai ta kaɗa masa.
To me ya same ki, ko dai baki da lafiya ne? Kai ta sake kaɗawa, ni ne na ɓata miki rai? Zainab ta ce a'a. Jawo ta ya jikinsa ya rungume ta yana cewa, zo nan matata, don Allah ki daina kuka haka. Wallahi ba na jin daɗin ganin ki kina kuka. Kuma kin ga gashi ba ke kaɗai ba ce, don Allah ki bari. Don Allah ki bari. Kin ga ga irin lalurar da ya same ki a lokacin cikin Abba. Kada ya sake kama ki, kin ji Zainab? Zahraddeen yana rungume da Zainab ne duk yake wannan maganar. A zuciya Zainab ji take yi kamar ta faɗa masa maganar da ta ji suna yi da Aisha. Amma kuma idan ta faɗi zai gano cewa laɓa take musu, ko kuma ya ce dama haka take yi. Ita kuma wannan shi ne farkon laɓan da ta yi, shi ɗin ma Allah ne ya sa. Da kuma rabon za ta ji maganar da suke yi har ta wuce. Jin Zahraddeen yana cewa ke ce fa sanadiyyar ƙonewar Abba. Jin hakan ya sa ya dawo da sauri. Don dama tuni ta daɗe da zargin hakan a zuciyarta, haɗi da kuma yadda Zahraddeen yake mata nuƙu-nuƙu lokacin da ta tambaye shi garin yaya Abba ya ƙone. Duk wata hanyar da zai kare Aisha sai da ya bi ya kare ta. Wani zuciyar na cewa wallahi ki je ki faɗa wa Hajiya kawai. Wata zuciyar kuma ta ce ƙyale ta kawai, gaba ya fi baya yawa. Shirin da ta yi ne ya sa Zahraddeen cewa, Zainab, tunanin me kike yi haka? Sai da Zainab ta share hawayenta sannan ta ce babu komai. Miƙewa Zahraddeen ya yi ya tuɓe ya kwanta har bacci ya fara ɗaukar Zainab ta ce tashi ka je, ka mance kamar ba a nan kake ba ne. Miƙewa ya fita ba tare da ya ɗauki kayan shi ba ya shige ɗakin Aisha. Washe gari da yamma lokacin Alhaji Kailani wato Abban Zahraddeen da shi kansa Zahraddeen yayyinsa duk suna gida a zaune a falonsu. Hajiya da yayar Shamsuddin ne riƙe da Akbar suna hira iyayen Aisha suka yi sallama. Da yake sai ka wuce falon su Aisha sannan ka shige na su Hajiya. Ya sa Abbanta da Ummanta tsayuwa a ɗakin ƙofar gidan.
Jin muryar baban Aisha ne ya sa ta fitowa da sauri tana faɗin, la Abba ku ne haka? Sannu da zuwa, sannan ta ce da su bismillah. Abba ya ce a'a, ina mai gidan naku? Yana ciki Abba. Je ki ki sanar da shi zuwan mu. To Abba. Juyawa ta ta koma cikin ɗakinta ta shiga ta ɗauki waya ta sanar da shi zuwan iyayen nata. Miƙewa kawai ya yi ba tare da ya ce wa su Hajiya komai ba. Kai tsaye waje ya je ya yi musu iso zuwa cikin falo. Bayan sun shiga ne ya duƙa suka gaisa a cikin girmamawa sannan ya sake miƙewa haɗi da yi wa Aisha sigina da ido. Miƙewa ta yi suka koma ɗaki, suna shiga Zahraddeen ya ce Allah. Suna shiga Zahraddeen ya ce Aisha, yaya za mu yi da me fa Zahraddeen? Kin san har yanzu su Hajiya ba su san yadda aka yi ba. Kuma yanzu ga shi su Abba sun zo. Kada su yi maganar da zai sa a gane Kada su yi maganar da zai sa a gane, tsoro na kenan. Shiru Aisha ta tana kallon Zahraddeen. Aisha, ki yi magana mana. I to bari na je na samu ummata na yi mata bayani. Kai yanzu ina za ka? Zan sanar wa su Hajiya ne. To je ka. Kafin ka fito zan mata bayani. To shi kenan. Bari na shiga gunsu. Fita ta ta je kicin ta ɗauko ruwa da lemo ta dawo falo, bayan ta ije ne ta ce wa Umma. Umma, na'am menene Aisha? Ina son magana da ke ne. Ni kuma i. To faɗi ina jin ki. Mu je ɗaki. A'a faɗi kawai a nan duk ɗaya ne ai am um. Ki yi magana mana Aisha. Dama Zahraddeen ne ya ce na sanar da ku. Kin kuma yi shiru, ƙarasa mana. Dama wai me?
Dama cewa yi don Allah baya so ku nuna cewa me? Cewa me? Cewa ban san komai ba akan ƙonewar yaronsa. Salati Umma ta sa haɗi da cewa yanzu ɓoye masu kuka yi? Lallai Aisha. Sallamar su Abba da Hajiya ne ya katse su. Abban Zahraddeen ya je suka yi musabaha haɗi da gaisawa. Su Hajiya su ma suka gaisa haɗi da yi masa Allah ya kyauta. Ɗaukan yaron Umma ce tana kallon yadda jikinsa ya haɗi da tausaya masa, kuma har cikin zuciyarta ta ji babu daɗi. Abba da ke gefe kallo ɗaya wa Akbar bai ƙara na biyun ba. Zainab da ba a sanar da ita ba fitowa ta sanye da hijab suka gaisa ta koma ɗakinta. Ba su jima sosai ba suka yi sallama haɗi da fatan samun sauƙi. Hajiya da Abba suka raka su har bakin mota. Sai da suka ga tafiyarsu sannan suka koma ciki. After 2 weeks. Tun dare Aisha ke amai har asuba, ga zazzaɓi jikinta har rawa yake yi, ko sallar asuba ba a yi ba. Zahraddeen ya ɗauke ta zuwa hospital da yake private hospital ne. Ya kai ta, suna zuwa aka tallafa musu. Wani doctor da ya zo ya duba ta da tambayoyi tana ba shi amsa, sannan ya amshi fitsarinta ya je aka gwada. Ya dawo wa Zahraddeen da good news. Zahraddeen kamar bai taɓa samun wani ɗa a duniya ba, tsalle ya haɗi da rungume Aisha da ke kwance da drip a hannu. Take ya ɗauki waya ya kira maman Aisha ya sanar da ita Aisha na hospital. Allah ya ƙara sauƙi ta ce haɗi da cewa tana nan zuwa. Sannan Zahraddeen ya sanar wa Hajiya Aisha na hospital ba ta da lafiya, doctor ya ce ciki ne da ita. Murna Hajiya ta haɗi da cewa sai ta zo. Miƙewa ta ɗauki hijab ta sa, har ta kai bakin ƙofa Akbar ya sa kukan zai bi ta. Ganin hakan ya sa ta ɗaukar ta kai shi gun Zainab haɗi da sanar mata Aisha na hospital babu lafiya. Allah ya sawwaƙe, amin Hajiya ta ce sannan ta fita. Tana isa hospital. Umma Aisha ita ma tana isa, haɗuwa suka ƙarasa cikin ɗakin. Zahraddeen yana ganin su da sauri ya duƙa daga kan gadon inda yake zaune gefen Aisha. Ya je ya amshi maman Aisha kayan da ke hannunta. Bayan ta zauna ne suka gaisa a ladabce ta yi masa sannu da mai jiki. Lokacin Aisha na bacci, dukkansu ba su tafi gida ba sai da yamma. Umma Aisha ta koma gida, ita kuma Hajiya sai da su Abba suka zo sannan suka koma tare. Bayan sun koma ne aka turo Amatullah ta kwana da Aisha. Ko kafin Amatullah ta iso, fita Zahraddeen da ya je ya siyo masa abinci a restaurant. Haɗi da yogurt da nama, sannan ya dawo. Yana dawowa lokacin Aisha ta tashi. Drip ɗin da aka saka mata kuma ya ƙare, hannu ya sa ya zare mata allura sannan ya ɗago ta. Ta tashi zaune. Toilet ya shiga ya ɗauko kwanon silba ya dawo buɗe ruwan swan ya yi ya sa mata a baki ta kuskure bakinta. Sannan ya maida kwanon toilet ya dawo shi ma hawa kan gadon ya ɗauko ledar naman ya buɗe, da kansa yake ba ta har ta ƙoshi sannan ya ci nashi. Har Amatullah ta zo Zahraddeen bai tafi ba, zama dai suka ta hira har da Aisha. Ganin 11 PM ya sa Amatullah cewa yaya tashi ka je gida ka ga dare ya yi. I zan tafi amma sai an jima. Bata tanka masa ba suka ci gaba da hira har ƙarfe 2:30 nan ma ta sake magana. Duk da haka bai tashi ba sai quarter after 1 AM ya zari key ɗin mota suke sallama da Aisha. Haɗi da ya mata kiss sannan ya tafi. Tsaki kawai Amatullah ta ko kallo ba su ishe ta ba. Ko kafin ya isa gida Zainab ta yi barci. Bai tada ita ba, tuɓewa ya yi wanka sannan ya kwanta. Da asuba ko da ya fita masallaci bai dawo gida ba. Sai da ya je hospital ya ga kwanan Aisha misalin 10 sannan ya dawo gida. Ko kafin ya dawo ta haɗa masa abin breakfast, yana dawowa ya breakfast sannan ya yi wanka ya shirya ya fice. Ido kawai Zainab ta zuba masa, bai ce mata ƙala akan Aisha ba, ita ma bata tambaya ba. Yau ma haka ne Zahraddeen bai dawo gida ba sai ɗaya saura. Washe gari aka yi sallama da kansa ya ɗauko ta ya dawo da ita gida, yau ko babu inda ya leƙa. Suna nan liƙe da juna duk da ba ita ce ke da girki ba. Da dare har Zainab ta kwanta Zahraddeen ya tada ita. Ta miƙe haɗi da tambayar lafiya. Don Allah ki fito falo ina so mu yi magana ne. Miƙewa ta suka fita, yana gaba tana baya. Bayan sun zauna sannan ita ma Aisha tana zaune a gefe, shi ma ya zauna a tsakiyarsu.
Sannan ya ce Zainab ta ce na'am. Ba komai ba ne ya sa na ce ki fito nan mu yi magana saboda Aisha ne. Wani abu ne ya same ta? I, ba ta da lafiya ne. Shi ne ban sani ba ko dai akwai abin da kuka ƙulla ne ya sa za a sanar da ni. Don Allah ki yi haƙuri, ba neman masifa nake yi ba. Ina jin ka. Dama akan maganar girki ne, gani ne tunda yanzu tana da ciki bai kamata ta ringa aikin wahala ba, shine na ce daga yau ke ce za ki ci gaba da girki har zuwa wani lokacin. Ciki, ciki fa ka ce? I, ciki. Ni ba ciki ne da ni ba. Ai naki ya girma, ita kuma nata yaro ne, kamata ya yi A ba shi kyakkyawar kulawa saboda kada wani abu ya same shi. Haka ne fa, dama mancewa ne tunda a yau ne aka fara yi maka ciki a gidan nan. Ko da yake ba laifinka ba ne, matar so ce. Zainab, ni kike faɗa wa maganar banza? Ka yi haƙuri, ni ba maganar banza na faɗi maka ba. Allah ya inganta. Miƙewa ta yi ta shige ɗakinta. Miƙewa Zahraddeen ya yi kama Aisha suka shige ɗakinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.